One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Ya angwance, ya angwance Faizu. Kaga a wannan lokaci ya ce kar kuma amarya fata hana shi a tafiya ƙasar ta Abirkos.
A ai Suleiman, wannan shine dai ba shi daman ma da dai je ƙwallon sa a nitse.
Ka san dan shekara 31 ya daɗe bai yi aure ba, za a iya cewa ya ɗan ɗauki lokaci a shekarunsu na 'yan ƙwallo, da kuma yadda ka duba irin Endrick, dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, shekararsa 17 kacal, amma kuma a yanzu haka yana tare da a budurwar da ake ganin sun cimma yarjejeniyar zama da juna da kuma fahimtar juna, a kusan a matsayin ma za a iya cewa matarsa take a al'adunsu na can. Shekararsa 17. Shi ko Sadio Mane sai da ya cika shekara 31 tukunna ya yi auren a farkon makon nan. A to ya bayyana dalilinsa na yin wannan aure a ƙurarren lokaci. Ya ce ita tsohuwar masoyiyarsa yana tare da ita tun tana shekara 16, to amma kuma bai gwada mata zai aure ta ba. Nan dai suna ci gaba da yin mutunci tun da 'yar garinsu ce kuma 'yar ƙauyensu ce, 'yar ƙasarsu ce, a kuma ya yadda da hankalinta, irin dai kamar yadda ake yi tun na yarinta, ina son ka, kana so na, ana irin a amarya ta, a angona, a haka a haka suka fara a soyayyar ta kamar wasa, har ta kai ga wannan lokaci ba ta yi aure ba. A kuma ya ga cewa ya yadda da hankalinta, sannan kuma dama ya yi alwashin cewa ba zai auri macen da ta irin zama kamar shahararriya ko kuma take sha'awar irin rayuwa na kafofin sada zumunta, a ta riƙa raye-raye tana watsa wasu abubuwa nata ko kamar abin da ya shafi na rashin kirki a irin su TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauransu. Ya ce baya sha'awan zama da irin wannan mata. To ya ce ya lura da cewa ita wannan amarya ta safa kwata-kwata irin wannan rayuwa din a bai dame ta ba ita ma. A saboda haka ya ce to ya yi farin cikin aure wadda za ta kula da addininta, za ta kula da al'adarta, za ta kula kuma, ina nufin al'adar gargajiya, da kuma za ta iya kulawa da shi a duk lokacin da yake tare da ita, sannan kuma ba ta damu da wani abin da zai iya zuwa ya dawo, musamman ma a rayuwar da ake ciki na wannan zamani da yawanci wayayyun mata wadda suke cewa kansu wayayyu ko suke ɗaukan kansu wayayyu, a za ga suna raye-raye da shiga wasu gurare na ƙawa da sanya kaya na ƙawa suna sakawa a kafafen sada zumunta. Ya ce to shi dai ya zaɓi amaryarsa a haka. Ya kake ganin wannan zaɓi nasa?
Suleiman, idan na fahimce ka, shi bare kamar irin yadda sauran 'yan wasanni suke, wanda da ga shahararren ɗan wasa ne da je filin wasa da ga ya je da ɗansa da matansa suna Ko da budurwansa, suna sama suna kallo.
ko da budurwarsa.
Asali ma wanda idan har ya samu nasarar jefa ƙwallo har dai kyautar da
zai sadaukar da wannan
ƙwallon ko wa matan ko ma 'yan ko ma wannan. Ina ganin kamar shi Sadio Mane kamar buɗe irin wannan ba kenan a yanda ya bayyana.
Shi a yadda na ƙara fahimtarsa shine kasan akwai mata ko waɗanda suka shahara musamman a ƙwallon ƙafa, su kansu suna alfahari da irin matan da suke tare da su. A zaka ga matan suna shiga irin na bayyana tsiraici ko kuma wani shiga irin da wadda ya saba da al'adu na mutanen Afirka da kuma al'adu irin namu, musamman ma da abin da kuma ya saba wa addini. A za ga kamar misali a ce budurwar Achraf Hakimi wadda suka yi takaddama kwanakin baya, ko matarsa ma za a iya cewa, a wadda suka yi takaddama kwanakin baya a kan rabuwansu. Ai kaga shi yana da al'adarsa da kuma addininsa, wadda kuma in kaga irin shigar da matar tasa take yi, za ka sha mamaki a ce kamar shi Hakim Ashraf shi yake tare da ita wannan haka, don kusan kashi 85 na jikinta a bayyane yake. Kuma su a ɓangaren ta ita na ganin a ba komai bane. To shi Sadio Mane ba shi da irin wannan ra'ayin na cewa haka. In ka lura a hotunan da suka yi na bikin ma, sun sa fararen shadda ne, kuma ba kirif dai kawai, babu wani guri da yake gwada cewa gashi nan ta bayyana wani sashi na jikinta ko wani abu makamancin haka. To shi dai Sadio Mane a wannan ɓangare ya fita daban da sauran gaskiya a 'yan wasa, domin ko Muhammad Salah da ake ganin shi ma yana kula da addini sosai, in ka lura a wasu lokuta za ka ga shi karan kansa yana yin wata fita wadda ta saba wa addini da kuma al'adar Larabawa da dai sauransu. A to shi dai Sadio Mane gaskiya za a iya cewa ya yi daban a dangane da 'yan wasa da suka shahara a nahiyar ta Afirka.